Gwamnatin tarayya ta bayyana takaicinta matuƙa akan tsadar gas ɗin girki, wanda hakan ya sa ta kafa kwamitin da zai duba tare da samo hanyar rage tsadar gas ɗin a mako guda. Wannan dai na zuwa ne biyo bayan hauhawar farashin gas ɗin da yake yi, inda ake sayar da kilogiram a kan ₦700 zuwa ₦900 a sassan ƙasar nan. Ƙaramin ministan man fetur Ekperikpe Ekpo shine ya bayyana hakan kan ƙalubalen da ke tattare da farashin man fetur da kuma gas ɗin girki. A cikin wata sanarwa da Ekpo ya fitar, ya ce tsadar gas ɗin ba zai rasa nasaba da ƙarancin da ake yi a baya-bayan nan. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa farashin gas ɗin a wasu sassan ƙasar ya kai ₦1,200. Ya ƙara da cewa Najeriya na da iskar gas wanda gwamnati ba za ta bari abin ya yi kamari haka ba. Daga ƙarshe shugaban ya kafa wani kwamitin ƙarƙashin jagorancin shugaban mai na ƙasa kan yadda za a bunƙasa kayayyaki da kuma karya gas ɗin girki cikin mako guda. Hauwa Shehu Adam, Matashiya TV.